Danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma yanda za ka sarrafa maganinka da kanka cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. A yau insha Allahu bayanin da zan yi, zan yi magana ne akan maganin gyaran ido, ko kuma in ce maganin matsalolin ido. Wannan magani da zan faɗa, na farko yana maganin ƙaiƙayin ido, yana maganin amosanin ido, yana maganin wato ido wanda yake ya yi rauni, sai ka ga ɗan ƙanƙanin rubutu idan ya ɗan yi ƙanƙanta ba za ka iya ganin sa ba sai ka yi amfani da gilas, ko kuma ka ga katin waya ma ka kasa sawa sai ka kira yaro ka ce ɗan samun. Kuma wannan magani yana maganin ido mai zubar da ruwa ko kuma ido mai kwantsa da yardar Allah. Ko kuma da daddare sai ya zamana mutum sai da torchlight zai riƙa yawo. To insha Allahu maganin da zan faɗa, in Allah ya so ya yarda, ga duk wanda ya amfani da shi zai samu waraka daga matsalar ido. Kuma wannan magani yana washe ido, ya sa ido ya fari, ma'ana yana maganin jan ido insha Allahu. Abin da ake amfani da shi domin wato wannan magani shine, na farko za a samu ganyen magarya, sannan sai a nemo irin albasa. Abin da ake nufi da irin albasa, wasu ‘ya'ya ne waɗanda albasa take yi idan ta ƙosa sosai, wanda ‘ya'yan nan su ake shukawa albasa ta fito. Ana samun sa a wajen masu sayar da kayan iri na shuka ko masu sayar da kayan iri na amfanin gona. To in aka samu wannan iri, za a zo a samu kamar tukunya ko wani gwangwani sai a zuba shi ciki, amma a tabbatar abin da za a sa a ciki tsaftatacce ne, mai kyau ne. Sannan sai a ɗora a wuta, a babbaka masa wuta har sai ya ƙone, ƙonewar da ya zama gawayi ba toka ba. Sannan sai a juye shi, sai a daka. Shi ma ganyen magaryar haka za a zuba shi a ƙona shi, sannan sai a haɗa su waje ɗaya a cakuɗa sosai sosai, kuma a daka su yi laushi, laushin sosai ba wai ƙaramin laushi ba. Daga nan sai mutum ya samu tandunsa sai ya juye su a ciki, ko kuma ka sa a cikin wani abu wanda dai za ka riƙa amfani da shi. In Allah ya so ya yarda, sai ka riƙa shafawa a ido duk sanda za ka kwanta. In Allah ya so ya yarda, za a samu waraka daga matsalolin ido. Amma kuma fa hanzari ba gudu ba, idan aka shafa wannan magani, saboda shi wannan irin albasan yana da ɗan yaji kaɗan, don haka in aka shafa za ka ɗan rufe idonka na kamar mintuna 3, 4, ya daɗe minti 5, sannan sai ka buɗe. To insha Allah ba za ka ji wannan zafin ba. Amma in kana sakawa ka bar idonka a buɗe, to za ka ji yana da ɗan raɗaɗi. Sai a gwada, in Allah ya yarda za a yi mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.